Barka da zuwa tashar Muryar Arewa TV, da na subscribe ka danna ƙararrawa. Ƙasar Rasha da kuma China sun yi wa Amerika kunnen ƙashi na ƙin aniyarta bisa haɗa kai wurin ƙara sa wa Koriya ta Arewa takunkumi. Kamar yadda ƙasar Amurka ta yi wa Koriyan a baya, ta sa mata takunkumi a karo na a zagaye kuma mai zuwa yanzu China ta buƙaci, American ta buƙaci ta kira China da kuma Russia, Rasha kenan da aka fi sani da Rasha, ta kira su akan su haɗu su haɗa kai su kuma tagaza don a ƙara sakawa Koriya ta Arewan takunkumi, yayin da kuma Rasha da kuma China suka yi watsi da kuma tir da Allah wadai da wannan ta'annati da Amurka ke ƙoƙarin yi ko kuma ƙoƙarin ƙara ɗorawa kamar wadda ta yi irin wanda ta yi wa ƙasar Koriya ta Arewan a baya. Yayin da ƙasar China ta nuna ƙin amincewanta a bisa wannan ƙudurin na Amerika, ta yi fatali da wannan abun. Haka ita ma Russia ta yi fatali da wannan ƙudurin na Amerika. Gaba ɗaya dai kenan su ƙasashe guda biyu manya da suke cikin 7G power na duniya sun yi fatali da ƙudurin na Amerika a game da sawa Koriya ta Arewan takunkumi. To, faɗa dai na manya, kai yaro ya dai ka koma gefe ka zuba ido. Wannan shine dai abin da yake ɗaukan hankali kusan kowane lokaci idan Rasha ta yi magana ko China ko ita Amerika da sauran wasu manyan ƙasashen da suka zama su ne jigo a cikin duniya. Hakan yakan kawo cece kuce ga sauran ƙasashen Afirka da ma wasu ƙasashen wanda ba sa cikin 7G power, wanda kuma su suke juya duniya a wannan lokaci. So koma dai menene, mu za mu ce faɗan da ba da kai ba, in ji Bahaushe wai dan ba da kai ake faɗa ba sai ka zauna kai kallo. Mu namu dai.